أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله. Yau muna 19 a watan Rabi'u Thani, shekara ta 1446 hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wanda ya yi daidai 22 a watan Oktoba, shekara 2024 miladiya na Annabi Isa alaihi salam. Insha Allahu a gurguje za mu ci gaba da bayananmu, tambayoyinmu da muka saba, amma insha Allahu Maulana zai mana cikakken bayani akan saki wanda addinin Musulunci ta shimfiɗar, wanda kwanakin baya muka tsaya insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين، وعلى آله وأصحابه السادة الأئمة المجاهدين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Alhamdulillah, ci gaba ne na tambayoyi da aka yi, kuma insha Allahu za mu dai ba da amsan waɗansu tambayoyi, kuma a cikin akwai waɗanda suka kawo ƙorafin cewa waɗansu bayanai da ba su fahimta ba mu maimaita musu. Za mu maimaita musu insha Allahu don a fahimce mu yadda ya kamata. Na farko dai, saki ibada ne, kuma yana da lokaci, kuma yana da mahalli, kuma yana da wanda ya kamata ya yi. Yana da mahalli, yana da lokaci, yana da kuma wanda ya kamata ya yi. To duk sakin da dai bai haɗa sharɗukan da ya dace ya haɗa ba, to saki ce ta bid'a. Dama saki kashi biyu ne, sakin bid'a da kuma sakin sunna. Amma kasancewar ta sakin bid'a ba zai hana sakin nan ya tabbata ba akan ƴa mace in har lokacin da aka yi wannan sakin ya tabbata an yi shi. Shi yasa mai Mukhtasar yake ce mana a cikin Mukhtasaru Khalil ibn Ishaq: "Wa lazima in hazala, wa lazima walau hazala." Shi namiji ko da da wasa ya saki matarsa, to ta saku. Ko da da wasa. Wannan kuma madogarar hadisi ne na Abi Dawud, wanda aka rawaito daga Abi Huraira, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake ce mana: "Salasun jidduhunna jiddun wa hazluhunna hazlun." Abubuwa guda uku nan gaskiyansu gaskiya ne, kuma wasa kuma a cikinsu gaskiya ne. Kayi wasa ma gaskiya ne, haka kuma kayi gaskiya ma gaskiya ne. Na farko shine annikahu, na biyu shine at-talaqu, na uku shine ar-raja'a. Aure da saki da kuma mayar da ƴa mace da aka saka zuwa gidanta. To, shi yasa bayanai daga cikin bayanai da malamai suka yi, da kuma musamman daga cikin bayanai da ya gabata na cewa mutumin da ya ce wa matarsa da suke zaune tare da ita, "In har na yi aure a kanki, to wannan matan a cikin wannan ƙasa, wannan matan da na aure ta, ta saku saki uku." To sai ya zamana shi wannan mijin da ya so ya yi auren, ya saki wannan matan saki ɗaya. Da ya sake ta saki ɗaya, ta je ta yi idda, ta yi kuma aure a gidan wani miji daban. Shi kuma ganin cewa tunda ita ta je ta yi aure, ai ba laifi in je in yi aure na a cikin ƙasan da na ce ba zan yi aure a kanta ba. Sai ya je ya yi auren. Da ya yi auren kuma aka zo aka zauna. Bayan an zauna sai ya ji cewa wancan tsohuwar matan nasa an sake ta. Sai ya je ya dawo da ita da sabon aure da sabon sadaki. To muddin in ya zo da ita gida ya haɗa su biyu, to wannan na ƙarshen ta saku saki uku. Kasancewar sakin da ya yi mata na farko saki ɗaya ne ko saki biyu ne. Amma inda kamar saki uku ne ya yi mata, to ka gani, to ba batun cewa an yi aure a kanta, balle a tambaye shi ko balle a kama shi da sakin da za ta faru akan matarsa ta biyu. Shi yasa mai Mukhtasar yake cewa a cikin Mukhtasar Khalil ibn Ishaq: "Walau tallaqaha", in ya saki, ko da ya saki wannan matarsa ta farko da ya yi rantsuwa a kanta, summa tazawwaja, ya je kuma ya auri wannan matan da ya ce ba zai aure ta ba a wannan ƙasan, Summa tazawwajaha, sai kuma ya sake auren wannan matan da ya sake ta a farkon, ya sake ta daga cikin, ya sake ta, wannan farkon matarsa da ya sake ta, to sai talukatil ajnabiyatu, sai daga nan ita na biyu za ta saku saki uku, kamar yadda ya yi rantsuwa kenan. Ka gani, in har isma da yake tsakanin shi da wannan farkon matarsa ba su ƙare ba. Abin nufi da isma shine in bai mata saki uku ba. In bai yi mata saki uku ba, to sakin nan ba su kai haddi ba. Don haka har yanzu tana kan bakanta, domin yana da ikon ya sake mayar da ita in iddanta bai ƙare ba. In kuma iddansa ma ya ƙare, to kuma shi ya cancanta ya mai da ita. Kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya yi wa Ma'qil ibn Yasar gargaɗi a cikin nassin Alƙur'ani a lokacin da wani sahabi ya saki matarsa, shi ita kuma wannan matan ƙanwar Ma'qil ibn Yasar ne. To sai kuma shi wannan mijin yana kallon matansa bai zo ya mayar da matarsa ba har idda ta ƙare. Da idda ta ƙare, shi kuma mijin ya zo ya nemi matarsa ya mayar da ita. Sai Ma'qil ibn Yasar ya yi fushi ya ce, "Duk daman da aka baka na idda baka zo ka mayar da ita ba, sai bayan idda ya ƙare, ta ƙare, daga nan zaka taso ka zo ka ce mana kana son matanka, to ba za mu aurar da ita a gare ka ba, ma'ana ba za mu aurar maka ita ba." Sai daga nan Allah Maɗaukakin Sarki yake ce ma shi Ma'qil ibn Yasar a cikin nassin Alƙur'ani: "Wa idza tallaqtumun nisaa fabalagna ajalahunna fala ta'dhuluhunna an yankihna azwajahunna idza taradaw bainahum bil ma'ruf." Ka gani, faɗin Allah da ya ce bayan ma sakin ya tafi kuma iddan ya ƙare, a hakan ma Allah Maɗaukakin Sarki da ya ambaci cewa fa balagna ajalahunna fala ta'dhuluhunna an yankihna azwajahunna. Ka gani, an yankihna man yuridna, ba haka ya ce ba, a'a, an yankihna azwajahunna. Ka gani, har yanzu ashe akwai raguwan wannan rujula, wannan kuma tarayya da yake tsakaninsu. Shi yasa ya ce an yankihna azwajahunna idza taradaw bainahum bil ma'ruf. Shi yasa ba a wasa da saki, ba a wasa da batun sha'anin aure. Wai abubuwa guda biyu ko zuwa uku nan malamai na mazhaba duk sun yi ittifaki cewa ana buƙatan ihtiyati a cikinsu. Ana buƙatan ihtiyati a cikinsu. Misali, nasab da kuma aure ko kuma saki ko kuma mayarwa. Nasab da kuma aure ihtiyati ne galibin halayen da ya kamata a yi amfani da su, a aiwatar da su. Shi yasa aka ce, ko da kana da mata huɗu, in ka sake su, in ka saki ɗaya a cikinsu saki uku kuma ka manta, to dukansu huɗu sun saku. Dukansu huɗu sun saku. Matanka huɗu ne, sai ka saki ɗaya saki uku, sai ka zo gida ka manta wanda ka saka saki uku, baka tuna ba, kayi, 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 ka rasa, ka san cewa wane ita ce, wane ita ce wanda na saka. To daga nan matanka huɗun nan gaba ɗaya sun saku saki uku. Ka gani, to ba ka da mace ko ɗaya a cikin su kenan. To ka gani, to ba a wasa da saki a addinin Musulunci. Shi yasa mai Muktasar yake cewa: "Wa fi taliqun thalathan lissunnati in dakhala biha wa illa fawahida." Daga cikin tambayoyin, duk wanda lokacin da za a ɗauki saki uku saki ɗaya shine matan da ka zuwa wannan lokacin babu wanda ya yi niza'i akan wannan matsalar. Akwai maganan al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani da ya yi shi a cikin Fathul Bari game da wannan matsalar. Game da wannan matsaci ya zamanto bayananmu sun samu abin nan. Mai Muktasar yake cewa daga cikin walazima in walazima walau hadha la. Mai Muktasar yake cewa: "Wa fi taliqun thalathan lissunnati in dakhala biha." Duk wanda ya ce wa matarsa na sake ki saki uku, to ukun ne in har ya rufe mata ƙofa. In dakhala biha wa illa fa wahida.
In ko ba haka ba, in bai rufe mata ƙofa ba, to sakin nan saki ɗaya ne. Wannan shine inda dai malamai suka yi magana akan cewa uku ɗaya, in ba wannan gurin ba, to cin kuma za su rabu da mijin, ba za ta sake koma gidan mijin ba sai da sabon sadaki. To duk saki na biyu da na ukun da za a yi mata bayan wannan, to ta wannan za su zama lagwun, ma'ana aikin banza kenan. To ka gani a nan dole a fahimci malamai da suka ce saki uku a lafazi ɗaya ɗaya, to a wannan ɓangaren aka maida sakin nan ɗaya, ba a can inda ake ganin waɗansu mutane suke faɗi ba. Mai Muktasar ya ce wa nujizati salasatu fi sharri talaqi wa nahwi. In ka ce wa matarka, na sake ki mafi munin saki. A gani, na sake ki mafi munin saki. A gani, babu mafi munin saki kamar saki uku. To shi yasa aka ce shi ma saki uku ne. Domin khairu talaqi ma wafaqa sunna, sharru talaqi talaqul bid'a. A gani, to dole in ya zamanto sharru talaq, dole ta zamanto saki uku. Shi yasa aka ce sakin nan ta zama uku. In kuma ka ce salatan lil bid'a, saki uku na biɗa, to ita ma saki uku ne, domin saki uku dama biɗa ce. In ka ce saki ne miki biyu, rabin na biɗa, rabin na sunna, ka gani wannan ma aka ce saki uku ne. Kuma daga cikin wasanni da ake yi game da saki, kamar yadda mai To mutum ya ce duk matan da na aura, duk ƙarshen matan da na aura ta saku saki uku, to ka gani, to a nan in ya yi aure na biyu zai kusance shi ba, sai dai mata na farko ita za ta kasance ita ce matan da za a iya a rufe mata ƙofa, zai iya ya rufe mata ƙofa a wannan halin. Sabida a na biyun za a riƙe shi in yayi har yayi na uku. A na ukun za a riƙe shi kasance matansa. To kuma tambaya da aka yi na cewa tajzi'a za a yi sakin wani sashi a jikin mata. Sani haka kuma in ya ce wa matarsa na saki maganarki, kasancewar in ta yi magana a cikin sallah, sallah ta ɓace. Haka amma kuma irin kamar yawunsa ko kuma abin nan irin kamar zai yiwu a yi amfani da su a yi a faɗe su, kuma ya zamanto ya kawo ishkali ga mata da suke zaman aure a cikin gidajensu. To tambaya na gaba me ya ce?
Na mai tambaya na biyu na tambaya akan mas'ala na rubu'u dinar wanda ake biya sadaki. To shin idan sadaki bai kai rubu'u dinar ɗin ba, ya wannan auren zai zama sahihin aure ne ko kuma akwai illa? Na biyu kuma menene muhimmanci da kuma hukunci hikiman da aka yi aka ayyana rubu'u dinar a cikin addinin musulunci?
Eh, akwai hikimomi da dama kuma akwai madogara da dama da su al-Imam Malik da su kuma Abu Hanifa suka kayyada aqallu sadaq da yi hangal da dukulliya hangal da damoyi suka kayyada aqallu sadaq. Hakika mafi yawan sadaki dai ba shi da adadi, ba shi da haddi, amma mafi ƙarancin sadaki Abu Hanifa da al-Imam Malik sun haddada. Kuma ba su kaɗai ba ne, kusan akwai a cikin sahabbai irin su Ibn Abbas da cikin kuma tabi'ai irin su Ibn Jubair da kuma malamai magabata kusan mutum 50. Yawancin malamai dai akwai maganganunsu musamman a cikin musannaf na Ibn Abi Shaiba. An kawo maganganunsu da isnadi ingantacce. Wannan tahdidi da aka yi saboda a bambanta tsakanin ƙimar aure da kuma sauran abubuwa, kuma madogararsu yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. To kuma musamman akwai ma bayanai na malamai, musamman Ibnu al-Imam al-Qurtubi yayi bayani akan wannan matsalar.
Ya kuma ƙarfafa mazhabar Imamu Malik da kuma mazhabar Abu Hanifa akan wannan matsalar. Shi yasa Imamu Malik a mazhabarsa in bata kai rubu'u dinar ba, in har an rufe ma matan nan ƙofa to a cika, in ba a cika ba kar a ci gaba da zama. Amma in ba a cika ba, in kuma ba a rufe ƙofa ba, to za a iya a rufe, za a iya a rushe auren ko kuma shi namijin ya cika. In ya cika ya zama rubu'u dinar sai ya ci gaba. Wannan bayanin yana da tsawon gaske, mun yi ma rubutu akan wannan matsalar a littafinmu mai suna As-Sadaq. Akwai littafi mai suna As-Sadaq, na dawo da maganganu da hujjojin su Imam Malik da su Abu Hanifa gaba ɗaya akan wannan matsalar. Amma kafin mu wuce kan tambaya na uku, batun saki uku da muka yi a lafazi ɗaya ukun ne, maganan Ibn Hajar. Dama nake so na kawo shi sabida mu san girman abin, don kada waɗansu mutane su yaudari mutane na cewa saki uku a lafazi ɗaya ai ɗaya ne, a nuna wa duniya kamar wannan ma addini ne. A'a, addini saki uku a lafazi ɗaya ukun shine addini. Amma saki uku a lafazi ɗaya ɗaya, babu wani musulmi da ya san wannan matsalar a faɗin duniyar musulunci tun daga sahabbai har zuwa wannan lokaci. Shi Ibnu Abbas da kansa wanda ake jingina masa maganan, shi kansa ya koma ga Sayyidina Umar saboda ƙarfin hujjan Sayyidina Umar bin Al-Khattab. Na farko Imam Ibn Hajar Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani a cikin Fathul Bari yake ce mana farrajihu, magana mafi inganci, tahrimul mut'ati wa iqa'u thalathi, haramcin mut'a, auren mut'a da ijma'in da ya tabbata akan wannan a zamanin Sayyidina Umar. Sai Ibn Hajar ya ce wala yuhfadu anna ahadan khalafahu fi wahidatin minhuma. Babu wani sahabi ko tabi'i ko daga cikin a'imma wanda ya saba wa Sayyidina Umaru akan wannan mas'alar. Sai ya ce wa qad dalla ijma'uhum ala wujudi nasikhin. Hakika ijma'in su, ijma'in sahabbai ya tabbatar mana akwai abin da ya goge ra'ayin Ibn Abbas din. Wa in kana khafiya an ba'dihim qabla dhalika hatta zahara li jami'ihim fi ahdi Umar. Mai yiwuwa ko kuma wannan din ya buyawa wa'ansu daga cikin irin su Ibn Abbas din a zamanin Sayyidina Umar, Allah ya bayyana musu da harshen Sayyidina Umar. Sai Ibn Hajar ya ce fal mukhalifu ba'da hadha al ijma'i munabidhun lah. Duk wanda ya kawo tsabanin wannan ijma'in da ya tabbata na cewa sake uku a lafazi ɗaya uku, to shi ya bar ijma'i, ya fito daga ijma'i. Sai ya ce wal jumhur, duk malamai, ala adami i'tibari man ahdatha al-ikhtilaf ba'da al-ittifaq. Bayan wannan ittifaqi da sahabbai aka suka yi da kuma limamai suka yi na cewa saki uku a lafazi ɗaya uku, duk wanda ya kawo tsabanin wannan to ba za a yi itibarinsa ba, ba za a ma kula da shi ba, ba za a ma ɗauki maganarsa komai ba. In ka duba Fathul Bari, Kitabu Talaqi, babu man ajaza at-talaqa thalatha. Haka al-Imam al-Qurtubi a cikin tafsirinsa, in ka duba tafsir Suratul Baqara, a lokacin da ya zo gurin at-talaqu marratan, sai ya ce qala ulama'una, malamanmu suka ce, wattafaqa a'immatul fatwa, duk malaman ba da fatawa, duk malaman da suke ba da fatawa sun yi ittifaki ala luzumi iqa'i talaqi thalathi fi kalimatin wahida, akan tabbacin saki uku a lafazi ɗaya uku. Duk malaman fatawa sun yi ittifaki akan wannan matsalar. Sai ya ce wa huwa qawlu jumhuris salaf, wannan shine maganan yawancin malaman salaf. Sai ya ce wal mashhuru anil Hajjaj ibn Artata wa jumhuri salaf wal a'imma, magana mafi inganci daga Hajjaj ibn Artat da kuma malaman salaf gaba ɗaya, annahu lazimun wa waqi'un thalathan, saki uku a lafazi ɗaya ukun ne, hakan ya tabbata. Yace wala farqa baina an yuqi'a thalathan mujtami'a fi kalima aw mutafarriqa fi kalimat, babu bambanci tsakanin ya ce na sake ki, na sake ki, na sake ki sau uku da cewa na sake ki sau uku gaba ɗaya, ya ce babu bambanci.
Sai Ibnu Abdul Barr ya ce shi ma maganan nan al-Imam al-Qurtubi a cikin tafsirinsa ya nakalce shi cewa riwayatu Tawus ɗin da aka rawaici cewa saki uku a lafazi ɗaya ɗin nan wahmun wa ghalat, wannan kuskure ne. Shi yasa lam yu'arrij alaiha ahadun min fuqaha al-amsar, babu wani malami daga cikin malaman Hijazi da Shami da Iraki da Mashriqi da Maghribi da suka ɗauki wannan maganan a matsayin ilimi. Wa kada qila, har ma wayansu ma suka ce inna Abbas Sahba ɗin da ya rawaici daga Ibnu Abbas wannan magana ba a ma san shi daga cikin mawali na Ibnu Abbas ba. Sai amma Abul Walid al-Baji al-Qadi shi kuma ya ce wa indi, amma gani na dai ni kam, annar riwayata an Ibn Tawus bidhalika sahiha, na tabbata riwayan nan ta inganta na cewa Ibn Abbas ya faɗa ɗin. Kuma faqad rawa anhu al-a'imma, malamai sun rawaici wannan riwaya, daga cikin su akwai Ma'mar ibn Rashid da Ibn Jurayj da kuma sauransu. Kuma ya ce wa Ibn Tawus din shi kuma imamun fil hadith al-mushar ilayhi, limami ne daga cikin malaman hadisi wanda ya rawaici wannan magana daga Ibn Abbas. Sai ya ce wa in humila al-hadithu ala ma yutawawwalu fihi indahu, ko da an ɗauki hadisin matsayin za a yi ta'awilin sa har daga Ibn Abbas din. A gani shi Ibn Abbas din ma ya bar mu aiki da hadisin sa. Sai ya ce faqad raja'a Ibn Abbas ila qawli jama'a, Ibn Abbas din ma ya bar maganansa ya koma ga jama'a. Wa na'aqada bihi al-ijma', malamai sun yi ijma'i akai tun har daga Ibn Abbas din zuwa Sayyidina Umar din gaba ɗayan su sahabbai sun yi ijma'i akai. Amma a hakan ma su wa'yansu mutane daga bayan su sun fi ma mai maganan fahimtar addini, suka zo suka ɗauki maganan sanda shi kansa ya riga ya watsar da shi. To shi yasa wannan maganan an riga an wuce wurin. Tun daga zamanin sahabbai cewa saki uku a lafazi ɗaya uku an riga an wuce shi. Shi yasa ba ka samun wani malami a cikin musulunci da zai kawo tsabanin haka. Wanda ma ya fi tsananin magana akan wannan matsalar game da ya saboda ya ga wa'insu abokanansa irin Ibn Hajar, Ibn Rajab al-Hanbali. Ibn Rajab al-Hanbali ɗaya ne daga cikin malaman makarantar Ibn Taymiyyah, ƙananan almajiran makarantar Ibn Taymiyyah, kuma sun yi zamani ɗaya da Ibn Qayyim al-Jawziyya, ko da ya ga Ibn Taymiyyah dai yana da dai ƙaramin shekaru. Shi dai a cikin Jami'ul Ulumi wal Hikami ya kawo wannan bayanin, kuma ya yi maganganu masu kyawun gaske, kuma ya watsar da maganan Ibn Taymiyyah da Ibn Qayyim al-Jawziyya akan wannan matsalar. Ya tabbatar wannan cewa wa ma jama'a alaihi Umaru nasa fajtama'u alaihi fala shakka annahu huwa al-haq. Abinda Sayyidina Umar ya tara mutane akai, kuma sahabbai suka taru akai, har daga shi zuwa Ibn Abbas ɗin da ake dogara da maganarsa, dukkansu sun yi taro akan cewa saki uku a lafazi ɗaya ukun nan babu shakka shine gaskiya. Ya yi radde ta radde radde akan wannan matsalar ga malamansa. Ya gani, to wayannan su ne malaman ƙwarai, suna tafiya ne a matafiyar Ahlus sunna, ba za su yadda saboda sun yadda da kai. Akwai tambaya na gaba?
Sai da aka sake ta, to bayan an sake ta sai ta je sake yin aure. To bayan aure sai wannan mijin nata yana kiran shi, yana kiranta. To har mijin nashi na sabon Mijin nata ta gane, sai ta sake ta.
Mijin nata. Kasaratar ne.
Na'am. Da ta sake ta sai ta sake yin aure na wancan in shin wannan auren Na'am.
Mace ne aka sake ta. Da aka sake ta, ta je ta yi aure.
Na'am.
Sai kuma me?
Sai bayan haka mijin nashi na mijin nata na farkon.
Mijin ta ji labarin cewa ana alaka da tsohuwar mijin.
Ana alaka Tsohuwar mijin, na'am. Sai Na'am, ya sake ta.
Sabida wannan ya sake ta. Shine ko tambaya?
Na'am. Shin wannan auren idan ta sake ce sake take auren wancan mijin na farkon, wannan auren babu iskali a cikinta?
Masha Allah. Wannan sakin A, babu iskali.
Na'am.
In har ba wannan mijin bane yasa ta taje ta yi aure. An haɗa baki da wancan mijin aka yi auren ba.
Na'am na'am.
In har matan ita ne ta je ta yi aurenta ba tare da yawun wannan miji na farkon ba, to auren tana nan.
Na'am na'am.
Alhamdulillah, auren tana nan.
Tambaya na fudu shine masala akan zaujatul mafqud. Wani yana tambaya akan cewar wani magidanci ne da ya tafiya, bai dawo ba ya daɗe. To wannan matar har ta gaji aka ce ta sake yin aure. To bayan ta yi aure har ma ta hayayyafa ‘ya'ya uku ma, wancan mijin tsohon sai ta zo gari. Da ya zo gari. To da ya zo gari, shin auren nan za a raba ita da wancan ne ko kuma auren za a bar ta?
To, akwai matsaloli da dama game da wannan matsalar.
Na'am.
Khulasa ta magana da zaujatul mafqud.
Na'am.
Yanayin da ka faɗa.
Na'am.
Na cewa an rasa shi, shi mijin an rasa shi.
Na'am. Na'am.
Ba a san inda ya je ba.
Na'am.
Kuma ba a samu labarinsa ba.
Na'am.
Kuma ba inda ba a bi ba.
Na'am, na'am.
Ba a ji shi ba ko?
Na'am, na'am.
An ji shiru dai, ba a san inda yake ba.
Na'am, na'am.
Ba a ji labarinsa ba.
Na'am.
Kuma an yi ta nema.
Na'am.
Babu wanda ya san inda yake.
Inda yake, na'am.
Haka ne?
Haka ne, na'am.
To ita matan me za ta yi? Haka kace ko?
Na'am, na'am.
Matan ya kamata ya je, ba wai ta je ta nemi saki ba ne, a'a.
Na'am.
In ta je ta nemi saki a hakan, gaskiya za ta kawo matsala.
Na'am.
Za ta kawo matsala saboda wanda yake da auren a hannunsa shine mijin.
Na'am.
Wanda yake da auren a hannunsa shine mijin, babu wanda ya isa ya raba wannan auren.
Aure, na'am.
Sai dai hanyar da ya kamata ta bi, hanya ɗaya ne, hanyar da za ta je gurin alkali da alwalinta za su je gurin alkali su samu alkali su bayyana mishi abin da suke ciki.
Na'am. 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 Na'am.
In sun bayyana mishi, to alkalin zai samu dama ya rubuta wa dukkan gurare da za a samu labarin wannan mijin.
Na'am. Na'am. Na'am.
Dukkan gurare da za a samu labarin wannan mijin.
Na'am.
Inda yake kasuwanci, inda yake zuwa, inda aka san akwai mutanensa ko abokanansa, Duk inda dai ya kamata a je a neme shi, alkalin shi zai ba da dama, zai fitar da mutane ta musamman su je su nemi wannan mijin.
Na'am. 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 Na'am.
To a hakan za a nema wannan mijin, shi alkalin kuma zai ba wa masu neman damar shekara 4.
Na'am. Na'am. Na'am.
Damar shekara 4 zai ba wa wannan masu neman.
Na'am.
Za su nemi har ƙarshen, kuma zai bi dukkan hanyoyi da ya dace ya bi don ganin cewa suna ƙoƙari iya bakin ƙoƙarinsu game da neman wannan mijin.
Na'am. Na'am.
In har shekaru 4n nan sun cika ba a sami labarin wannan mutumin ba, to daga nan za a kira ita wannan matan da kuma mutanenta, za a ajiye ta iddatul wafat.
Na'am. Na'am. Na'am.
Iddatul wafati za ta yi wata 4 har yanzu bayan shekara 4n fa, wata 4 da kwana 10 za ta yi, da kuma duk irin sharɗi da mace da mijinta ya rasu za ta yi, ita ma za ta yi a wannan lokacin har a gama wata 4 da kwana 10 nan gaba ɗaya.
Na'am. Na'am.
Bayan an gama idda ta ƙare, daga nan tana da ikon ta je ta yi aure.
Na'am.
Ta je ta yi aure, sai dai amma sharɗi guda, in har za a ajiye ta a shekaru 4n nan da kuma wata 4, shekaru 4n nan in har za a ajiye ta, ya zamanto mijin da ya ɓata yana da dukiyan da za a sarrafa don a ciyar da wannan matan.
Na'am.
Ya zamanto yana da dukiyar da za a sarrafa ta don a ciyar da wannan matan har izuwa wannan shekaru da ake so ya je.
Na'am. Na'am. Na'am.
To in har babu abincin, daga nan alkali zai ga ainihin abin da ya dace game da wannan abin da take so zai yi mata.
Na'am. Na'am. Na'am.
Amma har akwai abin da za a ciyar da ita, to abin da za a yi kenan.
Na'am. Na'am.
In an gama wannan lokacin, in mijin ba a same shi ba, za ta iya yin aure.
Na'am. Na'am. Na'am.
Shi yasa mai Mukhtasar yake cewa wa qaddara talaqun yatahaqqaqu bi dukhuli sani.
Na'am.
To matan nan in ta yi aure, in har an rufe mata ƙofa, to mijin in ya zo yana da zabi.
Na'am.
A nan ne zabin za a ba wa mijin.
Na'am.
Za ka bar matanka ne za a mayar maka haƙƙinka, ko kuma za a mayar maka matanka?
Na'am. Na'am.
Ka gani, in ya zabi mayar masa matarsa, to dole za a mayar masa.
Wancan zai saki.
Ko da ta saku ai.
Na'am.
Ta saku. Sai dai jiran ra'ayin mijin za a yi.
Na'am.
Eh, jiran ra'ayin mijin za a yi.
In ya bari, to auren tana nan. In bai bari ba, to ta saku. A gani, ko da suna da 'ya'ya tsakaninsu kafin ya zo, to wa'annan 'ya'yan abin da za a yi, 'ya'yan halal ne, kuma 'ya'ya ne na gari kamar sauran 'ya'ya, sai dai matan za ta zauna idda. Matsalar a gidan wa za ta zauna? A gidan tsohuwar mijin ne ko kuma a gidan sabon mijin ne za ta yi idda? A gani matsalar a nan yake. To, ka gani, to malamai to in ta zauna idda na jiran, na istibra'i, dama in hurra ce bi salasi hiyad an sani. To in ta zauna jiran idda, kaga dole za a ciyar da ita. To ciyarwan akan me? Akan wa yake? In kuma matan tana da ciki, to kaga cikin nan namijin ƙarshen ne. To kuma gashi iddan namijin ƙarshen ne. To gidan kuma, matan kuma, auren kuma na waye? Namijin farkon ne. To mai auren shi zai ajiye ta a gidansa, ko kuma mai abin nan, mai barin gado, mai jira, mai yake cewa, a gidan mai jiran gado ake za a ajiye ta ne, ko kuma dai a gidan wanda dai ya aure ta daga baya? To ka gani a nan ne sabanin ya faru. To amma in har tana da ciki, to a gidan mai cikin za ta zauna, amma a hannun alkali, ba a hannun shi namijin ba, ba a hannun shi mijin ba ne. Alkali shi zai kawo wayansu mata da za su riƙe ta, shi namijin zai fito a gidan, zai bar gidan har zuwa wannan lokacin da matan nan za ta ƙarasar da iddanta. Amma in kuma ba ta da ciki, in kuma ba ta da ciki, to gidan wancan mijin za a kai ta. To ya za a yi in kuma gidan gidan haya ne? Wa zai biya? To shi mai iddan shi zai biya. Shi mai iddan shi zai biya gidan hayan. Amma a duk hali dai dole alƙalin ya sa matar da amintattun mata da za su kiyaye ta ba tare da wannan mijin ya shigo gurinta ba har zuwa lokacin da za ta gama idda.
Alhamdulillah. Na'am, tambaya na biyar matsala ce akan khul'u. Me ake nufi da khul'u, kuma shin sakin wanda ya saki matarsa da kuma wanda ta yi khul'u, shin daidai suke a cikin hukunci ko kuma akwai bambanci? Na'am.
To shi alkhul'u ana nufin ajiye wani abu ne don ita matan za ta ajiye wani abu da suka yi yarjejeniya tsakaninta da mijinta don ta samu aurenta. Don ta samu aurenta. Wannan za su iya yi ko da su biyu ne a cikin ɗaki, ba matsala, za su iya yi. Kamar yadda mazhabar mu ya tabbata akan wannan. To in matan nan in har ta ba da abin da mijin yake so, har ya saku, ta samu khul'i, to gaskiya wannan sakin da za ta faɗa mata, mijin nan ba zai iya mayar da ita ba.
Afwan. Ma'anar khul'u din ana, na'am, da Hausa.
Al-khul'u ai matan ta ba da wani abu, mijin ya yarda ya karbo abin da za a bata, abin da za ta bashi a matsayin auren.
Na'am, za ta fanshi kanta.
Eh, a matsayin auren ne, ba za ta fanshi kansa ba ne, a khul'u ne, ta ajiye wani abu ne, iwad ne, ta ajiye wani abu da mijin ya yarda don ya bata aurenta. A gani wannan shine khul'u. Ta'arifin khul'u kenan. A larabci dai haka yake. Sai dai ban san ma'anan khul'u ba a Hausance. Amma dai duk wanda ya ji ya san me ake nufi. To abinda zai faru a nan, matan za ta samu aurenta. Auren ne ita ba auren ne, to ba'ina ce ko kuma uku ce ko kuma fashi ne. Ya gani akan wannan malamai uku suka yi magana. Al-Imamu Malik ya ce ba'ina ce. Duk sakin da aka samu ta hanyar khul'i, talqa ba'ina ce. Ibn al-Majishun ya ce saki uku ne. Imam Ash-Shafi'i ya ce a faskhun bi ghairi faskhun bi talaqin. Faskhun bi talaqin ma'ana auren ya ɓace tare da saki. Ka gani auren ya ɓace tare da saki to. Ka gani a maganan su gaba ɗaya dai kenan. Wannan namijin ba zai iya mayar da wannan matan ba ko da sakin ɗaya ne ya mata. Ko da sakin ɗaya ne ya mata, ko da tana cikin idda, ba zai iya ya mayar da wannan matan ba. Matan ta samu ikon ta kenan. Ko da tana cikin idda, Ba zai iya ya mai da ita ba. Tana matsayin saki uku ne kenan. Sai dai in ta yadda bayan gaman iddanta, ko in kuma ba mijin ba ne, bayan gaman iddanta za ta iya ta karbo sadaki ta yi aure. In kuma ta yadda ko a cikin iddan ma zai iya ta karbo sadaki na wannan mijin, za a mayar da ita. Amma iko dai yana hannunta ita wannan matan na cewa za ta koma ne ko ba za ta koma ba. Domin in ba a ba ta ikon hakan ba, ai ba ma'anar hul'u. Domin hul'u wani lokaci, yawancin lokaci mata dan in sun samu matsala ne za su je su nemi a ba su damar su biya aurensu, su karɓi, su kwaci kansu daga mazajensu. Ka gani duk lokacin da hakan ya faru, to kuma in an ba wa namijin damar mayar da matarsa, kaga har yanzu an zo gidan jiya, ba a fito daga abin da ba a so din ba kenan.
Na'am, tambaya na shida, wani mutum ne ya ce wa matarsa, matan ta zo ta je, ta so ta je ta yi aikin hajji a kuɗinta. Sai mijin nata ta ce mishi, ya ce mishi, ya ce mata, in kin je a wannan shekaran akan aurenki ne. To shi ita wannan matan ta ga cewar aikin hajji farilla ne, sai ta tafi. To ya wannan hukuncin aure?
Ai to shi hajji yana da lokaci, lokacinsa yana da faɗi. Tunda ya ƙayyada ya ce wannan shekaran, ka gani yana da damar wani shekaran ta je hajjinta. Don haka in ta fito ta je, gaskiya ba ta da aure. In ta fito ta je hajjin, ba ta da aure, sabida farilla ne da yake da lokaci. Shi yasa sabanin ya shigo tsakanin malamai. Fardun ma'a tarahi, wa'insu suka ce a zaka iya ka jinkirta. Saboda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka faranta mishi hajji da lokacin da yayi hajji akwai kusan shekara 6. Ka gani, to ka gani jinkirtawan, ka gani dama ce ta shari'ar musulunci, kuma ba lalle ba ne aka ce maka sai a wannan shekaran za ka yi hajji. Amma har kana da dama, kar a yi wasa da yin hajji. In kana da niyyan yi, Allah yarda Allah zai taimake ka. Amma duk macen da mijinta ya ce mata in kin je hajjin banan nan, in kin je hajjin banan nan ba tare da izini na ba, kin saku saki uku, to in ta je ta saku din. Masha Allah.
Tambaya bakwai, wannan yana tambaya ne akan matsala na sallah na Juma'a. Yawanci idan an je ana yin khutba, wa'insu mutane za su tashi su yi raka'o'i guda biyu. Shin wannan hukuncin ya khutba?
Eh, wayansu sun dogara da mazhabar Imam Shafi'i suke yi, amma ba abu ne wani mas'ala ce da za a yi ta cece kuce a kai ba. Amma mafi ingancin magana, rashin yi din shine yafi inganci, saboda sauraron khutba wajibi ne, wannan nafilan tahiyatul masjid ne. Ka gani ba za a kama ka da rashin tahiyatul masjid ba, amma za a kama ka da rashin sauraron khutba, kamar yadda Allah madaukakin sarki yake ce mana, idza nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati fas'au ila dhikrillahi ila al-khutbah wa dharul bay'. Ka gani tunda abu ne aka ce ka je masa, kuma ka je baka saurare shi ba, aikin banza ne. Ka gani fas'au ila dhikrillahi aka ce, fas'au ila istima'il khutbah. Ka gani dole sai an saurari khutban nan. Daga cikin sharɗukan da aka ajiye ya zamanto kana sauraron khutba, har ma ya zamanto ma limamin da alwalansa ya karye, ya ɓaci a cikin sallah, yana so ya kawo wanda wani ya sallaci mutanen, ya zamanto shi mutumin da zai sa shi ya saurari hutuba, sharɗi ne. Ka gani to wannan ya maida hutuban nan shi wajibi ne. To in wajibi da mustahabbi ko sunna suka zo suka haɗu a guri ɗaya, ko ya zamanto sai an yi ɗaya a cikin biyu, to za a ƙarfafa wajibi ne, ba za a ƙarfafa sunnan ba.
Nan mai tambaya wannan wace mata ce ta tambaya akan cewar jinin al'adanta in ta zo mata tana masa wasa, yau idan ta zo gobe za ta riƙe, yau ma idan ta zo gobe za ta riƙe, yana yankewa, tana yankewa, me za ta yi? Za ta irga wannan kwanakin?
A to wannan matan ne kashi kashi. Akwai mu'tadda, akwai kuma mubtadi'a, akwai wanda yau ta fara, akwai kuma wanda take da al'ada, akwai kuma mustahada wanda dai jinin dama ya zama mata illa. A gani wanne ne a ciki?
To ita wannan tana cewa ta san lokacin ta amma kwanan Na'am.
Masha Allah, mu'tada kenan. Mu'tada kenan, to za ta irga kwanakin da jinin sun tafi. Ka gani daga nan za ta samu kwanakinta da take yi a lokacin al'adarta. In ta samu kwanakinta, In jinin ba su tafi ba, to za ta jira ƙarshen al'ada na kowace mace da aka fi saninsa da kwana 15. Daga nan an ba ta daman ta yi sallanta, ta kusanci mijinta.
Na'am. Wannan yana tambaya akan cewa wai ana wa'azi ranar Juma'a a masallatai kafin hutuba. To wani malami ya ce musu haramun. Me Na'am, wa'azi da ake yi a cikin masallaci ranar Juma'a kafin limami ya zo ya yi hutuba.
Wa'azi?
Wai an ce wai ma'aiki ya hana a yi wa'azi a cikin masallaci kafin limami ya zo ya yi hutuba. Shin ya ingancin wannan?
A'a, ba za a hana yin wa'azi ba, amma kuma an yi ma yana da kyau, in ba a yi ba ma dai ba matsala. Babu abin da ya shafi juma'ar. Kafin fitowar limami za ka iya ko ka yi surutunku ko kuma maganganunku na dai abubuwan da ya shafi kasuwancinku za ku iya yi. A gani, amma limami in ya zo, to ba yadda za a yi a ci gaba da magana. Shine khurujul imami yaqta'ul kalama was salata, abin da aka ce kenan, fitowar limami zai yanke maganganu, zai yanke dukkan aikin da musulmi zai yi a ranar Juma'a. Amma kafin fitowar limami zai yi a yi wa'azi, zai yi dai a yi kuma sauran abubuwa, ko addu'anka ne, ko kuma karatun Qur'ani ne, ko kuma wani abu ne daban, duk dai za a iya yi in har abin ya shafi mas'ala ta ilimi, za a iya yi. Amma in wasa ne, kaga ba Juma'a ba, ba wani lokacin ba dai, an dama an hana shi a cikin masallaci. Ko irin maganganun banza ma za a hana ma dai a cikin masallaci, ko da ba ranar Juma'a ba.
Wannan mai tambaya na tambaya akan cewar ya ake fitar da zakka na irin ma'adinai ko kuma irin abubuwa na kaddara da sauransu. Na'am.
To a adadin fitar da zakka na ma'adinai dai, a iya adadin abin nan fitowansa ake dubawa. Fitowansa ake dubawa, ba kamar irin dukiya ba ne shi, fitowansa ne za a duba. In abin da ya fito ya kai nisabi, to daga nan za a san limami shi zai kaddara humusi, zai fitar da shi a matsayin zakka. To ka gani, to ina limaman? Limaman kenan su ya kamata a sani suna nan ne ko ba su nan. Ka gani, to shine maganan.
Na'am. Wani yana tambaya akan cewar tsakanin zakka na riɗi da ake cewa. Na'am.
Duk dai zakka, duk abin da ake nomawa, duk irin zakkansu ɗaya ne. Duk irin zakkansu ɗaya ne. Abin da ma'aiki ya shimfiɗa fi kulli khamsati ausukin sadaka. A gani, iya tahdidin kenan. Ba za a bambanta wani jinsi na abinci akan wani jinsi na abinci ba. Saboda na ji yawancin mutane suna ce rimi kaza ne ba irin zakka, a'a, duk dai abin da dai ƙasa yake fitar da su, wa atu haqqahu yawma hasadi, babu bambanci tsakanin su. Sai dai wa'yansun za a cire daga man su, wa'yansun dai za a cire bayan an jara su, wa'yansun dai za a cire su a yadda suke. Wannan shine bambancin, amma matsayinsu na fitar da zakka dai babu bambanci.
Mai tambaya na tambaya kan cewar mutum ne wai irin direba da ake loda kaya. Misali in wani ya kawo kaya, wannan za a kai shi Kano 10,000, to zai ƙara 1,000 akan 10,000, ya ce wa wanda suka kawo 11,000, sai ya sa ya ɗauki 1,000. Shin ya wannan kasuwancin?
Wani irin wannan? Ban fahimci maganar
kaya ne ake kai a gari gari. Misali kaya yau ka ɗauka za ka kai shi Kano, in ka je a wajen direbobin akwai mutane musamman in sun karɓi kayan.
Kayan na waye? Waye ɗauki kayan?
Na'am.
Na waye? Na wa'insu ne ya ɗauka?
A nashi ne zai kai wani gari.
Yawwa.
Sai ya kai wajen kaiwa a wajen motan. Sai wa'insu ba su direba ba ne. Su za su ƙara kan wannan kuɗin da direban ya nema. Misali in 10,000 ne, sai su ce 12,000 ma mai kayan, sai su karɓa su sa su kai su ba su 10,000, sai su ɗauki 2,000. Suna ƙarawa akan wannan kayan na mai kaya a cikin wannan.
Ban gane tambayan ba. Inda in wanda ya fahimci tambayan ya maimaita mana.
Misali, na ɗauki kaya zan kai Kano.
Kayan na waye ne?
Nawa ne, amma ba ni zan kai ba, zan ba direba.
Za ka ba wa direba ya kai. Wani irin kaya ne?
Kaya a cikin buhu ne.
Yawwa, kayan abinci.
Kayan abinci. Yawwa. Kayan abinci. To in na kai akwai mutane musamman suna zaune a wajen. Su ba
A inda za a kai kayan ne ko kuma akan hanya?
Akan hanya.
Yawwa.
A tashan. A tashan da za a kai kayan. To in ka kawo wannan kayan za su karɓa a wajen su ne. Masu lodi kenan.
Su za su ƙara kuɗin akan direban, 'yan kamashin kenan.
Yo, wannan ai ba abin da ya shafi kayan kenan. Tambayan naka gaba ɗaya ba abin da ya shafi kayan.
Na'am, ba abin da ya Ba abin da kawai kai wanne.
Wannan Simsar ake cewa masu dai yan abin nan yan abin nan wayanda ake ce musu samsara.
Commission.
Wayanda dai masu ɗaura wani kuɗi don su siyar ko kuma don su fitar da kayan. Su ne kake nufi ko?
Na'am.
Ba abin da ya shafe su da kayan ko?
Na'am.
Ba kayan ba nasu ba?
Ai nan ba
Sai dai kawai iya Iya mahatta, iya tashan da za a kai kayan ne a hannunsu.
Su sako ne. Eh, ƙwarai da gaske.
In baka ba da abin da suke so din ba, kayanka ba zai tafi ba.
Ba zai tafi ba. Na'am.
A gani inda ake so din ba. Su kake nufi ko?
Na'am, su
To kuɗin nasu ne kake tambaya ko kuma me kake tambaya?
kuɗin nasu. Na'am.
A kuɗin nasu haramun ne.
Na'am.
Haramun ne, ba abin da ba kasuwanci ba ne ai wannan. Ba kasuwanci ba ne, haramun ne. Ibn Abbas ya haramta. Yace haramun ne Ibn Abbas. Shi ma kuma ba shi a karan kansa ba ne ya haramta. Daga ma'aiki za a haramta abu. Don haka wannan kuɗin samsara ko kuma kuɗin simsar haramun ne. Haka kuma aka karanta shi a cikin Mukhtasar Khalil ibn Ishaq.
Na'am, shin ɗaya yake idan ka je da abin kasuwan shanu irin da ake sayar da dabbobi in ka siya?
Dukkan su iri ɗaya ne. Dukkan su iri ɗaya ne, har ma masu neman gida da kuma masu sayar da gida ma suna da su. Duk kasuwanci hakan ya shigo masa. A gani masu sayar da dabbobi in ka je sai ka tsaya musu. Wayansu dabbobin da ake nema irin masu kyau ɗin ma ɓoye su suke yi. In baka ba su abin da ake so ɗin ba kuma ba za su baka ba. Haka masu gidajen ma. Duk sai ka je ka same su kafin ka sallame su kafin ka samu gida mai kyau. Ko da a gefen ka gidan yake fa ba za ka sani ba. Sai ka same su ka ɗan sallame su kafin su nuna maka ko? To wannan dukiyar da ake nema ta wannan ɓangaren duk haramun ne. Haramun ne. Musulunci bai yarda da shi ba. Amma dai gashi ya zo ƙasan dai ya zo ya zama wani abu daban. Kowa yana abin da ya ga dama. Ba a bambanta tsakanin halal da haram. Ake cin abin da aka ga dama.
Na'am, wani hakimi ne ya tura sako akan cewar a yi gargaɗi a ƙasan da yake, ma'ana ƙasansa ɗin ana yin noma, ana ta samun albarka, ana ta samun, amma ba a cire zakkan wannan gonakin. Yasa yana so a yi musu bayani, suna ji wannan gari. Na'am.
To ai gaskiya wannan Allah ma ya riga ya yi musu gargaɗi. Sakamakon su yana da munin gaske. Alladhina yaknizuna adh-dhahaba wal fiddata wa la yunfiqunaha fi sabilillahi, ya ce fabashshirhum bi'adabin alim. Allah ya ce ai musu albishirin mummunar azaba ranar gobe kiyama. Duk wanda baya fitar da zakka alhali kuma yana da ikon ya fitar da zakka bai fitar ba, ko zakkan kayan noma ne, ko kuma zakkan dabbobi ne, ko kuma zakkan dukiya ne, to dukkan su dai suna matsayi ɗaya ranar gobe kiyama. Allah maɗaukakin sarki zai ƙone su a wuta, kamar yadda yake cewa yawma yuhma alaiha fi nari jahannama fatukwa biha jibahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum. Yace ai sakamakon me sabida hadha ma kanastum li anfusikum wa dhuqu ma kuntum taknizun. A gani to daga nan za mu fahimci mafi munin azaba za a yi ma waɗanda suka hana zakka. Don haka dole a kiyaye, sabida a musulunci farkon yaki da aka yi a musulunci fa yaki ne akan hana zakka. Farkon yaki da aka yi a bayan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kuma farkon yaki da sayyidina Abubakar Siddiq ya yi shi akan hana zakka ne, kuma wayanda aka yaƙe su musulmai ne, an yaƙe su ne sabida hana anaqan kanu yu'addunaha li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam la qataltuhum ala dhalik. Wallahi la uqatilanna man farraqa baina as-salati waz zakah. Duk wanda ya raba tsakanin sallah da zakka, ma'ana ya ce yana sallah amma baya fitar da zakka, to zan yaƙe shi. Haka kuma wanda ya ce ba zan yi sallah ba za a yaƙe shi. Haka kuma wanda ya ce ban su yi abin da suke so.
Mai tambaya na yana tambaya ne akan hukuncin baiwa wanda ta haifawa abin nan shugabanta Na'am.
Ummul walad.
Da kuma wannan ɗantan nan, shin ya suke kasance a cikin fuskan addinin musulunci wannan?
Wani ɗa?
Na'am, wannan ɗan wannan ummul walad ɗin.
Ki ya gaji ma'aiki.
Na'am.
A gani to ɗan ma'aiki ne Ibrahim.
Na'am.
Wannan ka ce ba ɗansa ba, kafiri ne kai. Haka kuma Ismail ɗan Ibrahim ne. Kuma duk iyayensu ummul walad ne. A gani, to wannan mas'ala ce da bai kamata ma a tambaya ba. Sabida in baka kai ƙarshen jahilci a cikin musulunci ba, babu wani abin da zai saka tambaye wannan. In an ce ummul walad, babu bambanci tsakaninsa da mata, sai dai gurin gado. Gurin gado aka bambanta su. Kuma a duk gurare suna tare. Duk gurare suna tare. Amma gurin gado, gadonta ita dai an ba ta a matsayin sumu, an ba ta a matsayin gadonta, ‘yantar da ita da aka yi a lokacin da wanda yake aure, wanda ya rufe mata ƙofa ya rasu. A gani, duk lokacin da aka rufe mata ƙofa, to ta zama ummul walad. Ta fito daga baiwa, ta zama ummul walad. Akwai marhala guda uku: daga baiwa zuwa ummul walad zuwa hurra. A gani, to in har muddin ta kasance ummul walad, to ba za a siyar da ita ba, ba za a yi kyauta da ita ba, ba za ta kuma fita ba sai da izinin. Haka kuma duk iya abin da ta haifa kamar sauran ‘ya'ya ne suke. Haka kuma in ta mijin ya rasu, daga nan ita kuma za ta zama kamar sauran mata. Wannan shine ka'idar shari'ar musulunci.
Wannan shine ƙarshen tambayoyin da ake.
Masha Allah, to sauran tambayoyin sai gobe ko? Allah ya samu dace. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر من العظيم. سبحان ربك.
Amin.
الفاتحة.